أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo da jinjina su ƙara tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga annabi mu Muhammad na Abdullahi da alayensa da sahabbansa da waɗanda sun bi su da kyautata har zuwa rana ta ƙarshe. Bayan wannan, ina mai jaddada godiya ga Allah wanda ya tsawaita rayuwarmu ya kai mu yau ranar Juma'a, in ba na manta ba 23 ko da 4 ko ga watan 4 shekara ta hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, wanda wannan yayi daidai da yau 18 ga watan 11 miladiya ta shekara ta 2022. Cikin iyawar Allah da kaddarawarsa ya kaddare ni da samun kaina cikin wannan masallaci, masallaci na biyu a ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Jama'atul Biɗa wa Iqamatus Sunna na garin Illela. Kuma 'yan uwa sun nace kasancewa malamin da ke gabatar da nasiha wuri huɗu ba kayan iso liman bai samu isowa da kin wuri ba, cewa dan ce wani abu kayan isowa liman. To ina fata Ubangiji subhanahu wataala shi mana jagorancin faɗa abin da yake daidai, kuma idan muka faɗa abin da daidai, Allah ya ba mu ikon aikatawa. ‘Yan uwa, na san na yi ta gani ga midiya cewa a wannan masallaci malami mai gabatar da fili huɗu ba yana karatu da wannan littafi da aka ce ma Dariqus Salihina ila Rabbil Alamin. Malam yana wannan littafi a umda madogaran littafin da ya dogara wanda shi aka biya. To kuma an ce ni ban to da shiri ba na nasiha zan yi, amma da duk da haka ni ma dai zan ɗan yi karatu cikin shi wannan littafin mai suna Ɗariƙus Salihina ila Rabbil Alamin. Sai dai ban sani ba, mai yiwa in dawo baya ga inda kun riga kun wuce, ko kuma kila a samu gaman katar inda kuke na, ko kuma zan kila mun wuce inda ba ku kai ba. Amma dai shi malam in ya zo sai ya ɗora inda kun kai. Ɗan uwa, abin da za mu yi fadlul birril walidain. Babin da za mu karatu shine falala akan yin biyayya ga mahaifa. Biyayya ga mahaifa abu ce wadda Ubangiji subhanahu wataala ya umarni da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Sannan akwai falala ga wannan biyayya din. Na ɗaya, birrul walidain wasiyatullah, shahi na 202, waɗanda suna da shiga shahi na 202. Birrul walidain, yin biyayya ga mahaifa, uwa da uba, ko kuma in ɗaya Allah ya kaddare kake tare da su, mahaifi ne namiji ko mace. Wasiyatullahi li ibadihi, wasiya ce ta Allah. Allah shi da kansa yayi wannan wasiya ga bayi ne, shi ya ce mu yi biyayya ga mahaifa. Menene dalili? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin suratul Isra, yana cewa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janb wa ibn sabil wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Ubangiji ta'ala ya ce wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku hada Allah da komi, sai zo da nakira shay'an, komi.
Ba a haɗa Allah wurin ibada ta da ba a haɗa ibada Allah da inna, ba a haɗa ibada Allah da mata, ba a haɗa ibada Allah da miji. In dai za a bauta duk abin da ibada, to Allah bai da buƙata a bashi wani kaso a ba wani wani kaso. Shi Allah bai da buƙata. Yace ni ne mahi wadatuwar daga shirka. Don haka duk wanda ya shirka ya haɗa ne da wani, to na bar shi da shi da shirka te ban da buƙata. Allah ba shi da buƙata in za ka yi sallah shi son ɗaya kai shi ɗaya za ka yi ma ita. In za ka karatun Qur'ani shi ɗaya za ka yi ma. Duk dai abin da ai ibada. Bayan haka sai Allah ya ce wabil walidaini, game da mahaifa guda biyu ɗin nan, uwa da uba, ihsanan, Allah ya ce to a kyautata musu. Kaga wasiya ce ta Allah. Wannan kuma shine muhallin shahid na karatu mu. Allah ya ce mahaifa a kyautata musu. To yanzu zan tambaye ku, malamai sun ce ko mina ne Allah ya ce za a koma ga al'adar ku, al'adar mu nan yankin namu, menene kyautatawa ga mahaifa? Me a ihsani kyautata? Na san kamar ƙauye abin da ake kyautata mahaifi, ka cika mangala da taki, ka kai mai, ka baɗe mai gona ta da taki. Ya an kai ruwa ka zo ka yi shuka, bayan ka yi shuka ka yi mai noma, in an kai ka girbe ka yi mitu, shi mahaifi yanzu ka kyautata mai. In ƙarhinka ya kai kana hita kudu, kuma in ka tai an ka samu kuma na kana aikowa ana sayan buhuwa. To mu a nan menene a kyautatawa a cikin birni ga mahaifa? Tunda umarnin da Allah ya ba kawai dai an ka ce ba har da ka mu da annan birni an ce mu kyautata, to me a kyautatawa? Ihsanan game da mahaifa an ce a kyautata musu. Me a kyautata mahaifa?
Mallam, kai musu duk abin da suka buƙata, kamar muhallin zama, abincinsu.
Kamar me? In akwai dama ko? Kamar yanzu in Allah ya sa ya ce kamar munan birni akwai dama, ba su da su, kai kana da kai musu wurin zama, kai musu sutura, abincinsu. Kuma abincin nan in akwai dama shi zama ko shi ya shiga da abin albarka. Miyar tana cike da nama. Lattijo dai shi san cewa lalle ya yi haihu kuma yanzu ƙarhin ɗa ne ya kai. Lattijan ya ta san cewa lalle ta haihuwa kuma yanzu ƙarhin wanda ta haihuwa ya kai, kuma ta san amfanin wannan. Kaga kenan nan muka kula akwai buƙatar da yawa cikin matasa mu gyara. Allah ya umarni game da mahaifan nan ya ce ihsanan wa bizil qurba. Wannan za mu fassara shi kawai mu wuce muhallin shahid namu shi wancan. Game da ma'abuci kusaci, wanka ne ko kananka, yakka ko kaunanka, wanda dai akwai zumunci na kusa, ila uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko kuma a'a da babanka da nashi kaza da kaza dai akwai kusaci. Allah ya ce shi ma ka kyautata mai. Wal yatama, maraye, wa maraye cikin mutane, malamai suka ce shine wanda mahaihinsa ya bar gidan duniya bai zama baligi ba, wannan shine maraye. To su ma Allah ya ce ku kyautata musu. Wa an maraye cikin dabbobi, sun ka ce wanda uwa ta ta mutu ba wanda uba ne mutu ba cikin dabbobi. Ina ruwan dan tunkiya da uba ne? A shi da zaran uwa tana nan tana bashi nono, min ruwa ne ma. Don haka shi cikin dabbobi ba wanda uba an karasa uba ba, wanda ya rasa uwa shi a maraye. Cikin tsuntsaye fa wanda ya rasa duka. Shi tsuntsu da uwa da uba kowa ba da abinci shi ko uwar ta ta zuwa ta wurin tambelenta uba ne sai ya ci gaba da bashi abinci, shi duk bai damu, uba shi kumso ya to tsatsaga musu, uwa ta kumso ta to tsatsaga musu. To Allah yana maganar maraye, marayin da aka nuni na mutane, Allah ya ce su ma ku kyautata musu. Wal masakin, da miskini. Wane ne miskini? Malamai suka ce miskini duk wanda bai mallaki abincin da inda zai yi zama nai bai koma hita wurin bida ba, duk wanda bai mallaki abin zai ci na wata 6 ba miskini na. Kun gane abin da aka nuni? Suka ce fakiri wanda duk bai mallaki abin da zai ci na shekara guda ba. Yanzu a ce da ni da kai da za mu yi zaman mu cikin ɗaki ba mu koma tiya wurin bida ba, ina da ko kana da abin da za duk wanda lalura ka take karkashi ne kai wata 6 baka hita ba kuma ka to kai ka hita da cikin miskini. Amma wanda duk bai kai haka nan suka ce duk miskini na. To miskini shi ma a kyautata mai. Ina ganin kila duk waɗanda a cikin masallacin kake ne suna da buƙatar ihsani. Ina buƙatar Allah ya ce Allah ya sauka. Wal jari zil qurba, da makwabci ma'abuci kusaci, ga maƙwabtaka ga ƴan uwantaka tsakaninka kai da shi, ga maƙwabtaka ga musulunci tsakaninka da kai da shi, musulmi na kuka maƙwabtaka da shi, shi ma Allah ya ce ku kyautata mai. Wal jaril junub, da makwabci na sashi. Wasu malamai suka ce na ana nuhin mata aka nuhi na sashi, wasu suka ce a jarul junub ana nuhin cewa makwabcinka na amma ba musulmi ba, shi ma akwai kyautatawa. Zamanin duk da ba shi a mahallin karatu mu ba, amma zamanin manzon Allah saboda kyautatawa ta tsakanin da waɗanda mama musulmi ba, kyautatawa ta sa sun ka musulunta.
Akwai wani da zai iya kawo da a gurguje, wani yaro matashi dan ba Yahudi, mai Yahudi yana maƙwabtaka da annabi. Sai annabi ya ga ya bar ganin yaron, sai ya bincika, sai an ce yaron baya da lahiya. Sai ya kira wasu sahabbai ya ce su tafi su gano shi. Kaji kyautatawa hatta wanda ba musulmi ba. Suna zuwa ya ga yaron, bayan annabi ya jiki ne ya kaza, Allah ya bashi lahiya, Allah shi kaza. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai yaro ce la ilaha illallah. Sai yaro shi dibi annabi, shi dibi baban shi. Sai baban shi wannan kyautatawa ganin cewa manzon Allah gaba ɗaya shugaban musulmi ya ɗauka ƙawu ne ya zo ganin ɗanai a matsayin na Bayahude, sai ya ce mai ade Abul Qasim, yi mu baban Qasim da sallallahu alaihi wasallam. Sai yaro ya ce la ilaha illallah, an ka ci karo kuma lokaci ya yaro ya mutu musulmi. Ka gani kyautata har ga wanda yake makwacinka ko da ba musulmi ba ne ba, ka kyautata zuwa gare shi. Amma yau da yawan mu bakin da awan mu da duk abin da muka yi dai sai waɗanda an musulmi. In ma muna ganin kamar macin hakkin wanda abba musulmi ba halar na ma, wannan ma yasa arnan ma sun nisanci musuluncin. Sai waɗanda Allah gane da su sai su gane a'a ba musuluncin na ce ai ba, halin wannan na cuce su. Amma waɗanda suka sun ce musulmi ma da kayi mi ya ce amana ka zai kaza zai kaza. To gashi Qur'anin mu ya ce ma abuci na sashi ku kyautata musu, wa sahibi bil jam, da kuma aboki na sashi wanda kila tahiya ta kama ku dai nan dai abu ta haɗu da kai da shi cikin mota, shi ma ku kyautata musu. Wa ibn sabil, dan hanya, mutumin da ya baro garin su zai tai wani gari, ko da can mawadaci na yanzu ya dawo nan a halin inda yake guzuri ne ya kare, shi ma ku kyautata mai. Wa ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka, su ne bayan da sadda akwai su. Don ana samun bayu ta hanya biyu: an yaƙi na musulunci, an ciwo arna, matansu da 'ya'yansu sun zama ganima ga musulmi da musulunci. To ta nan in aka raba sai mutum ya samu bauya. Ko kai baka tai wannan yaƙin ba, amma wani ya ciwo bauya, an bashi bauya, kai kuma ya sai san ma ta wannan hanya. To yanzu ba a yi, bale a ce akwai bayan. To a wasu malamai suka ce ko abin da dama ku ta mallaka, irin matarka ƙarƙashin ka take, sai ka sai duk da gidansu za ta, saboda kai kan mallake ta, sai ta ce tana neman ta ta gano kwayi. Duk da misu suka ce a'a, dabbobin da ma kun ka mallaka ku kyautata musu, shi Allah ka duba ma malakat aymanukum. Saboda wata rana a garin Madina manzo Allah ya taho, wani raƙumi ya tara hanya yana cida, irin cidan nan ta raƙumma, sai ko ya hana kowa wucewa. Manzo Allah zai tasa mai ana cewa ya Rasulullah kada ka isa, kada ka isa, isa. Yana zuwa raƙumin sai dudududu, manzo Allah ya taɓe nan nashi wannan ƙeyar su, sai ci dududududududu irin abin da suka. Manzo Allah ya koma taɓa ci dudu, sai manzo Allah ya ce ina mai wannan raƙumi? Sai aka ce na wani matashi na cikin mutanen Madina. Sai manzo Allah ya ce aje a taure shi, ana taure shi, sai ya ce kaga raƙumin nan naka ƙarar ka ya kawo, ƙara biyu kuma gare ni. Na farko dai yayi ƙarar dai kana bari ne da yunwa. Na biyu kuma yayi ƙarar cewa bayan kana bari ne da yunwa kana aza mai kayan da sun yi ƙarfi ne. Kaga Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, ku kyautata mu abin da da muku tan mallaka. Waɗannan jakan da kuka ganin kun mallaka, ku kyautata musu. Amma za ka ga jaki nan nashi duk ya kode, zaka ga nan bayan shi, zaka ga dai ana mai duka nan tsaya. Wallahi sai Allah ya tambaye mu. Wani hadisi annabi ya ce ku ji tsoron Allah game da waɗannan baha'im waɗanda ba su iya magana, ajamawa, gwarawa waɗanda ba su iya buɗe bakin su ce wancan karama ce ta manzo Allah, har Allah ya sanar da annabi abin da raƙumin nan kan yi ya faɗi. Ba wai misali a ce in raƙumi ko akuya sun yi me ka ce ka iya gane cewa ga abin da ta ce ba. To abin da dama ku ta mallaka, ya ku matasa, mashin mashin ɗin da Allah ya hore ma, ka mirɗe shi, shina ba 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 ba, shina buƙatar number 2, ka riƙe shi number 1, baka kyautata ma abin da kan mallaka ba. Kana shina giya biyu, shina buƙatar uku, wani mi dai da abin da ya kamata shi, wanda da a ce oto ta ka taushe haka nan ba ta yi hankuri, ita da ka sarrafa kanta ba ta yi hankuri a kai can ba ta canza maka kanta giya ba. To duk abin da Allah ya sa kuka mallaka, shi ma Allah ya ce ku kyautata musu. Sai ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wanda ya kasance mukhtalan, mai takama, wanda ka takama. Don Allah ya baka wani dai mafi yawanci abin da ka halakar da mutane, don Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutarafiha fa fasaqu fiha. Wato ko dukiya ko mulki ko ilimi, waɗannan suka sa mutum ɗigawa, shina ɗan ɗaga ka huɗu, shina ganin shi wane na, saboda mi waɗannan Allah ya bashi wani abu wanda bai bashi ba. To duk wanda don wani abin da Allah ya bashi shina takama, shina alfahari, Ubangiji subhanahu wataala ya ce baya son mai takama, baya son mai alfahari. To a taƙaice yan uwa, wannan aya tana nuna mana cewa Allah ya yi wasici, ya umurce mu da kyautata mu mahaifa.
Ni da kai ya rage namu mu ga mun yi ƙoƙari wannan umarnin da Allah ya muna na kyautata mahaifa, mun kyautata mahaifa. Kuma wallahi ina tabbata muku, duk sharuɗan da aka ce na addu'a, sai ka ce annabi ya ji wani bawan Allah na roƙon Allah, sai ga bai yabi Allah ba, bai salati ga annabi ba, sai annabi ya ce ajil haza, wannan yayi gaugawa, ai Allah ba shi karɓa addu'ar da ba a yabi Allah ba kuma ba a yi masala annabi salati ba. Idan daga cikin sharuɗan addu'a ya zan baka cin haramun, baka shan haramun, rigar da kake daure ba ta haramun ta ba, to in za ka yi addu'a sai ka roki Allah, ka fara yaba Allah. Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da kyawawan sunaye kyawawa, ku roƙe shi da shi. Kana son gafara ka ce ya gafaru, kana son kaza ka ce kaza, kana son lahiya ya shafi ya shafi, kana son a tsare ka ka ce ya hafizu ya hafizu, ya kai mai tsarewa. Sannan kai mu annabi salati. To ku ji wani abu, ita addu'ar mahaifiya ba ta buƙatar duk waɗannan. Kawai ta ce Allah ya tsare ka, ita ta yaka kawai. Kai in ka ji ana ta ruga wuta, kai ɗarsa cewa kai ranan baka ciki, don mi? Don tsohuwa ta ce Allah ya tsare. Idan mahaifi ya ce Allah ya tsare, Allah ya kawo kasuwa, Allah shi kaza, Allah shi kaza. To haka mu koma mu ihsani ga mahaifanmu, su ga dubu addu'an mahaifi kai tsaye. Annabi ya ce addu'an mahaifi ga ɗa karɓaɓɓa ce, ba ta da buƙata ga sani kaza. To kai ka ke kyautata mai. Allah ya ji kan wani bawan Allah. Wasu mutane ya lisa ya lisa, sai ce wallahi shi na ganin waɗannan mutane sun ƙare wahalci cikin duniya. To da wata rana an ka matsa mai, sai ya kama lisa su, ya ce shi wane uba ne walakanta suwa, shi wane uwa ce, don haka wallahi duk abin da aka ba su na duniya ba za su yi gaba. Kuma ba wai ta hanyar ilimi ba, hukunta hankali kawai, kuma ka duba ka gani. Amma ka duba da yawa ka ganin wanda ya hito an rasa yadda za a yi, saboda mahaifa ta ce Allah shi albarka, Allah ya tsare. To Allah subhanahu wataala ya ce game da mahaifa ku kyautata musu, Allah ba mu ikon kyautata. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka, ubangijinka ya hukunci, ya an hukunta, ya hukunta, Allah ta'budu illa iyyaka, kada ku bauta mu kowa illa iyyahu. Ku asaqalaini, mutane da aljannu, kada ku bauta mu kowa, saboda duk duniya babu abin da bai bauta mu Allah shi bauta mu wani Allah sai mutum ko aljanni. Shi yasa an ka zo lahira babu wanda za a yi ma hisabi sai dan adam da aljanni, dukkaninsu sai dai a musu kasasi. Tunkiyar da tana da ƙaho ta tuni wadda ba ta da ƙaho don ƙahon da take da shi, shi yasa ta kisasi na za a yi musu. Amma dai hisabi daga dan adam sai aljanni. Su kuma su ɗai na kayin su yi su ƙi, su ɗayan adam. Don haka duk irin su itace, irin su duwatsu, irin su mi, duk gaba ɗaya wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, babu wani abu face suna yin tasbihi da gode mu ubangiji. Baka taba ganin inuwar gidanka ba, an taso rana ta hito da gabas, Allah ya ce mata ta yamma, ta ce yau ba ta yi yamma, tsaya ta za ta yi gabas, ba ta taba ba, radda inuwa take ita ba taba yin wannan ba. In ta kawo ta koma rana ta koma yamma, kuma tasbihin da Allah ya ce ta koma gabas, kuma koma za ta yi gabas. Babu wanda ka kan gari sai dan adam. Shi sana Allah ka cewa Allah ya yi hukunci da dan adam da aljani kada su bauta ma kowa sai shi. Again kuma kamar irin wancan aya sai Allah ya ce wabil walidaini ihsanan, sai ce kuma ita kan bauta ko uwaye ba a yi ita. Amma sai ce game da mahaifa, uwa da uba ihsana a kyautata musu, ai musu ihsani. Ba mun ce ihsani ai ko? Ai yanzu ba sai mun koma wani abu, to ihsanin nan da muka yi bayani da zu, a'a kana katon ka a ce innaka ana ruwa tana tara bucket. Na batun ihsani naka. Ina batun ihsani? Ko kai kana can yanka ruwa gidanka baka san ko ana yi ba, amma ita kuma tana cikin ka kyau mahaifa a kyautata musu. Sai Allah ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Idan ɗaya daga cikin mahaifan nan naka, uba ne ko uwa, ko kuma a'a kilahuma, dukkanin su da uwar da uban duk sun kai lokacin tsuwa, girma ya kama, suna tare da kai ba su mutu ba. Sai Allah ya ce fala taqul lahumu uff, kada ka ce musu tir. Ko kuma malamai suka ce kalma uffin tana ɗauka abin da aka ce ma ya kalma ta walakanci ta ƙasa ƙasa gaba ɗaya. Ga al'adar mu mina ne a abin da walakanci na ƙasa ƙasa. To shi ne Allah ce ko shi da ka ce musu. Duk yadda ka ga tsohuwa shekaru Allah ya sa sun tahi, ko lattijo shekaru sun tahi, yanzu ya koma yana maganganu baka jin daɗi. Duk irin yadda kake kyautata mai ko da kake kyautata mata, sai ta haɗu maganganu ko ta yi wani aiki, kai dakka ce kai ashe kai ni wallahi ina abin nan ya isa, na dai iyaka ƙoƙari na. Allah ce kada ku ce musu tar. Ai ka kula kayan lokacin da sadda kake ƙarami, maganar da bai kamata a ce a yi ba ita ka kai mata, kuma ta yi hankuri, kuma zaman rayuwarka ta ka nema. Kai ko yanzu kullum duk abin da kake musu cewa kai neman ka rabu da su lahiya, Allah ya sa ka rabu da su lahiya, shi ka kai. Ko wannan mu ba addu'a da shiga ba kenan ko? To baka san wani abu ba.
Lokacin kana ƙarami, mahaihiyarka sai ta yi wanka, ta buɗe adaka, ta ɗauko tuwahin da ta hiso, ta shirya za ta hita unguwa, tana azaka ka sha nononta, sai kawai ka zawace duk kayan nan. Kuma daidai wannan lokaci ba ta cewa, ba ta nuna damuwa, sai dai ta ɗora cewa subhanallah, yaron ga hanji ne sun gurɓace. Kayan mata amma tausayinka ta kai wannan lokaci. Ba ta damu ba, tana damu, tana faɗin cewa kai, nonon ga nauda ya lalace. Yanzu ƙoƙarin mata kai na za ta samu maganin nono, saboda min nonon ta ya gurɓace, ɗanta ya sha, yanzu ya kama zawayi, ba ya zawace ta ba. To amma kai kuma yanzu girma ya kama, bayan kai an ce ka kyautata mata, kuma kai za ka zo kana faɗin miyagun maganganu zuwa gare ta ko zuwa gare shi, ko kuma wani sai ka ce shi faɗin wallahi shi ba matsala gare, jiya na bashi kaza, shekaran jiya na bashi kaza. To in baka bashi ba, zai bashi? Shi ka tuna sadda ba jiya da yanzu ba, yanzu kaka sai an yi abinci ka ce ba ne kaza, shi doka shi baka. Sai ka ya kaga in ka ce baka ₦10 ya baka 20, sai ka ce ba ban doka duk duka, yana takawa canji, sai ka tai ka kashe gaba ɗaya, kuma daɗi shi ka ji. Amma kai kana nan kana magana cewa yanzu ba a Allah ce uwa da uba in girma ya kama su ta da ku da ku ce musu tar wa qul lahumu qawlan karima, ku gaya musu magana ta karimci. Magana ta karimci aka faɗa ma mahaifi, magana ta karimci aka faɗa ma mahaifiya. Akwai waɗanda zaka ganin mutum ya girma, sai da ya girma ya zama ya ƙarhi ya kai, sannan ya auro mace wadda kuma yanzu in an jima duk wanda suke ganin suna daidai da shi da ita, in an jima suna iccen kafsu. Amma akwai wanda kanta shi ka faɗa ma mahaifiya ta magana. Hudu ba sati 2 suka wuce, liman na huɗu ba, yana cikin ya ba da labarin wani mutum wanda yanzu a halin da ake cikin gare Illela, liman Dawudu, cewa takaddama ta game da shi da mahaifiya ta da inna ta da mata ta. Sai ta kawai mata ta tana faɗa mai, tana kuka wai ga abin da mahaifiyarta ta ce, sai ta yi kawai ke inda matsala gare ki duk kaza kaza kaza. Ta ce to yanzu na da matsala garan tun da ka ɗauki mahaifiyarka, ni wai matar ka rabu da ni. Yayi dawo su yi sulhi, ya kama kasuwanci ne, sai baya baya shi kai an ka tai kowa shi ka tattaro shi tattaro kai sai dai ta ce to yanzu ita dai ta yaye mai, don tun da da sun samu matsala da tsohuwa bai taɓa ganin ci gaba ba, kuma ba wani abu na sa tubo ganin kasuwanci ya lalace. Yadda wata ce to yanzu ta yaye mai, amma dai magana abinci da aka kawo mata, tun da hammata ta kwaɗa mai ita ta yi ga gudan naman da aka kawo, ta yi complain na ana kawo mata ɗan tsunki da bai kai bai kawo ba, kuma shi saka shi aza mata faɗa, ta bar son abincin kwata-kwata. To kai to Allah jama'a, ina damu da irin wannan rayuwar. Mahaihi ko mahaihiya ya haihe ka ko ta haihe ka kana ƙarami, ta yi ta wahala, kuma yanzu ƙarfi ya kai, kuma Allah ya sa akwai da kaka yi, kuma ba shaye musu wannan hawayen ba. To Allah ya sauka, Allah ya bi ka bashi, don shi da kansa ya ce a kyauta musu. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa wa wasainal insana, an yi wasici, wa wasaina, Allah ce mun yi wasici ga dan adam, bi walidaihi, game da mahaifansa guda biyu ɗin nan, uwa da uba. Mun yi wasicin ihsanan din can sai ka kaddarta. Allah ya ce mutum shi sani hamalatu ummuhu, mahaifiyarsa ta ɗauki cikin sa wahanan ala wahanan, rauni akan rauni. Kudiba yarinyar da ka sheka da gudu dan nan hatta ta gari bata abin gawa, amma tana zakkuwa ta samu ciki, sai ka iske ta kai na hoga kanan, ni na hoga ne na mu na hoga munan, sanadiyar cikin ka sai ka iske ta raunance ta kwance, mi kai mata ciwo, tsara ka ciwo, wayu ka ciwo, da wani abin da ya kama da shi. Shi yasa Allah ya ce rauni bisa rauni. Wata zaka ga wata 3 na farko duk abincin da ta ci sai ta amaye shi. Wata zaka iske wata 3 na tsakiya, wata zaka iske watanni na ƙarshe, kusan tun sadda cikin nan ya kai wata 6 har ya kai wata 9, to ko kora an kai ga gari ita ba ta iya tashi ta yi gudu don cikin ka. Shine Allah ya ce ka sani mahaifiyarka ta ɗauke ka rauni bisa rauni. Allah ya ce wa fisaluhu fi amain, kuma mahaifiyarka ta yaye ka, ma'ana ta kama daga haihuwa bayan wata 9 na haihuwa, shekara 2 kuma ka sha nono, ka yi hitsari, ka yi kashi, ka yi kaza, duk tana nan waɗannan abubuwan ba ta bar su ba har cikin shekara 2, in ji Allah. Don haka Allah ya ce anashkuru li, ka gode mini ni Allah. Allah ka cewa kai dan adam ka gode mini, sai ce wal walidai, ka kuma ka gode mu mahaifanka. Ilayya al-masir, ka sani kuma koma zuwa gare ni take, za a koma inda Allah. Ka yi wannan umarnin da Allah ya ce na kyautata ga mahaifiya, ka kyautata, ka kyautata ma mahaifi, ka gode musu. To mu gode mahaifa.
Kai ko ba komi ba ya ishe ka alfakari dai, ya ishe ka ko Allah bai ma komi, ciwon da dai za a yi wani babanka na wannan dai ya isa ka kyautata ma babanka. Don duk wantin kawon da za ka yi da za a ce baka da shi, to kuma da nan sai ka ga kuma ta head ta raganta. Duk wani kafafa da kaka son ka yi kuma sai ka ga abin ka rasa jin daɗi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wasainal insana biwalidayhi ihsanan. Mun yi wasici game da dan adam, game da mahaifansa, uwa da uba ya kyautata musu. Hamalatu ummuhu kurhan, mahaifiyar shi ta ɗauke shi tilas, mace na so ba ta so, ta sanya da an kai ba ta sanya da an kai ba, sai kawai ga cewa ta ɗauki cikin ka, in Allah ya kaddari shine kurhan, wa wada'atuhu kurhan, kuma za ta haihe tilas. Ka duba misali in mace na da goyo yau, inda ba ta son a gane ta sai ta ba wata ta riƙe sai ta shiga ta yi matsayin ko haihuwar ba ta yi ba, ba ta da ɗa, amma shi ciki babu da za ta yi tilas. Inda taka son a ganta da shi da inda ba ta son a ganta da shi tana nan ɗauke da kai, kai haka ta ɗauke ka, haka ta ɗauka. Sai Allah ya ce kuma za ta haihe tilas. Shi yasa suka cewa haihuwa irin mutuwa ce. Wata ma tana zamne, wata ma tana kaza, wata tana kaza, sai kaga cewa tilas radda an ka ce haihuwar nan ranar za a haihu sai ta haihe ɗan nan, ko tana so ko ba ta so. Sai Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Wato mahaifiyar mutum ta ɗauki da tsawon ɗaukar watannin ciki da kuma yaye ne inda ta kama bashi nono da kula da mi har watanni 30, wata 30 kulisa hamuna wata 30 yan kaɗai bai tara, don su an majoritan agalabi mata wata tara suka, amma akwai waɗanda ka wata da bai kai tara ba su haihu, kuma akwai waɗanda ka karawa sama. Don Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya san ma taghidul arham wa ma tasdad, ya san abin da kwanakin da mahaifa ka laƙwamewa, la mahaifa na rage wasu kwanaki, marmakin an ka zo an kai muka hoto an ka ce saura sati kaza sai a ga ba kai wannan sati ba, to duk Allah ya san da wannan, ba dole ba sai an kai wannan. Wa ma tasdadu, da abin da taka ƙari bayan ma ana ganin cewa adadin wata tara sun cika. Don haka wannan aya ta nuna cewa abin ga cikin mace tana iya haihuwa ba kai wata tara ba, kuma tana iya ƙari bisa ga wata tara, amma dai majority wata tara. To Allah ya ce da ɗaukar ciki da kuma yaye ne wata 30. To cikin 30 an kaɗai bai tara nawa da saura? 20 da 21 da saura? 21 sai su ba mu shekara nawa kenan? Eh? Shekara ɗaya da wata a dai duba. A dai duba. Wato wata 30 yan ka ɗebe tara sura 20 da 21, yan ka ɗebe 12 sura tara ko? To shi na malamai ka cewa kaga tunda an canza mu cewa wata shekara 10 wadanda Allah ya ce da yayin yaro sha da yaro zuwa yayi ne shekara 2, an ka ɗebe wata 24 cikin wata 30 nawa sun ka rage? Yawwa, na wata nawa sun ka rage? Wata 6. Tunda wannan aya ta nuna cewa da ɗaukar ciki da yayewa wata 30, can kuma wata aya ta nuna cewa kwanakin yaye shekara 2, kaga an ka ɗebe wata 6 sun ka rage. Shi yasa malamai ka ce duk wanda ya auri mace ta yi shekara wai wata 6 cikin gida ne ta shiga na bakwai, to cikin nan an ka samu ɗana shi na. Saboda mi Qur'ani ya tabbatar da cewa da ɗaukar ciki da yayewa wata 30. To ka diba wata 30 daga ɗaukar cikinka zuwa yaye. To don Allah mu kaddarta sabulu wanga, sabulu a halin da ake ciki yanzu, a ce wanda an kai maka wanka da shi, shi ko mahaihi wanda ya sau cikin watan ga 30, don Allah yana kai da adadin naira nawa mahaihi? Bancin wahalar da ya duk ta shi yi wurin zama da ci sai ta da kula da lahiyarta duk donka don a same ka. To sabulun wannan kawai na wannan wankan da an kai ma da koto, bale a ce ma sabulun wanka da wanki. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce hatta idza balaga ashuddahu, har idan shi dan nan da an ka haihuwa ya kai lokacin karhinsa, wa balaga 40 sanatan, ya kai dan shekara 40, qala rabbi auzi'ni, sai ya Ubangiji Allah kai kimtsa mini, Allah ka tusa mini, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode ma ni'imar da kai gare ni. Allah ya mun ni'imomi baka sani. Sai Allah ya jarabe ka da ciwon ido, gashi ijiya ƙwaya ijiya na irin dan ajin nan da aka samu, sai ka ji an zo ana cewa 100,000 kaza za a biya, balle an ce wani sashe na gaban mutum ya hita dan gwiwa, wani ban Allah ya zo ana faɗin cewa miliyan 4 aka sashi.
Ya ce ashe Allah ya yi mana ni'imomi da yawa. Sai sa Allah ya ce ku gode mana ni'imomi. Dan gwiwa, wanga dan gwiwa ga kadan da guda biyu, kuma wanda za a sama fa sakahan na, ko shin ya ma kai sakahan wanda za a sama wannan wanda Allah ya sama original na hauru ga su da an ka sama sai ka biya miliyan kaza, kuma ka sai ka ji ana ta ba a cin nama da su. Don haka ka ce Allah ka kimtsa min in gode ma ni'imar ka da kai, wa ala walidayya, kuma Allah ka kimtsa min in rinka godiya ga mahaifana. Wannan muhallin shahid kenan. Nan mutum ka rinka godewa ga ganin cewa kai ka ma gode ma Allah da Allah ya sa kana da mahaifan, da kuma irin yadda sun kai tarbiyyar ka, da irin yadda sun kai ta ƙoƙarin ganin cewa ka zama har Allah ya sa ka zama. Wa an a'mala salihan, Allah ka kimtsa mini in yi aiki na ƙwarai, tardahu, wanda ka yarda da shi, wa aslihi li fi zurriyyati, kuma Allah ka gyara mini zuriyata. To wannan kuma ya kamata mu ci gaba da dagewa da wannan addu'a. Duk magabata haka suka yi addu'a. Annabi yake cewa wajanubuni wa baniya an na'budul asnam, ya Allah ka nisantar da ni kuma ka nisantar da iyalina dan mu bauta ma gumaka. Wa ka rinka yin addu'a musamman yanzu zamanin da ake ciki, kana ana kullawa ana walwalewa, kana ga tarbiyyar da ka ba ƴaƴanka, ga kuma tarbiyyar abokanan da suka haɗuwa da su. Ka rinka ce Allah ka gyara mini zuriyata, inni tubtu ilayka, ya Allah ni na tubu zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, ya Allah subhanahu wataala ni ina daga cikin musulmi. Abu na biyu, wancan duk mun karanta ayoyin da ka bayani akan umarni, Allah ya ce mu kyautata mahaifa. Na biyu, birrul walidain min ahabbil a'mali ila Allah ta'ala. Ya ku yanwa, yi ma mahaifa da'a shina daga cikin mafifitan ko mafi soyo ayyuka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk wani aiki da Allah ka so, to wannan yi ma mahaifa da'a shina na gaba gaba daga cikin ayyukan da Allah ka so. Mi dalili? Fa fi sahihaini, ya zo cikin ingantattun littafan nan guda biyu, Bukhari da Muslim. An Abdullahi ibn Mas'ud, hadisin da aka samu daga Abdullahi dan Mas'ud. Qala, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambayi manzon Allah, ayyul amali ahabbu ila Allah, wai wane aiki ne ya soyuwa ga Allah, aikin da Allah ya son shi? Ƙala ya ce sai annabi ya ce mai as-salatu ala waqtiha, aikin da Allah ya so yin sallah cikin lokacinta. Kowace sallah tana da lokaci da na farko zuwa ƙarshen ta. Kamar yadda a hadisi wan Jabir, hadisin da Bukhari da Muslim sun rawaito shi, Muwatta ya kawo cikin littafinsa, Imam Malik ya kawo cikin littafinsa Muwatta Malik, hadisi na farko wanda ka bayyana lokutan sallah. Mala'ika Jibrilu Allah ya aiko ya sanar da annabi yadda aka yi sallah. Sallar subahin ya zo alfijiri na ketowa. Sallar azhar rana na karkatawa. Sallar la'asar ino komi na yin tsawonsa. Sallar magariba rana na faɗuwa. Sallar isha'i gajimare na bacewa. Gari na wayewa gobe. Mala'ika Jibril bai taho mu annabi lokacin da ya taho ba jiya, da lokacin da alfijiri ya keto, sai ya bari sai da gari ya waye tamar, sannan ya zo sai ya ce tashi su sallah, suka yi sallar subahin. Azhar kuma jiya da rana ta karkata, gobe bai dawo mai ba sai da ino komi ta yi tsawonsa daidai irin lokacin sun kai la'asar jiya. Sannan la'asar jiya da rana da ino komi ta yi tsawonsa, to gobe bai dawo ba sai da ino komi ta lunka hisobi. Magariba kuma kamar yadda ya zo mai jiya rana na faɗuwa, kuma haka ya zo mai yau da ta kwaɗi. Isha'i kuma jiya ya zo mai sadda gajimare ya ɓace, yau bai zo ba sai da an kai rabin dare sannan ya zo. Sai ya ce ma baini hazaini la waqtiha, ratar da a tsakanin waɗannan duk lokacin ta na zababbe. Don haka sallar subahin tun da keto alfijiri, in su wani sun yi sadda alfijiri ya keto, su wani sai da gari ya waye tamar, duk cikin zababben lokaci sun kai ta, lokacin ta na zababbe. Haka azhar da lokacin da ta karkata har zuwa ina komi ta yi tsawon sa. Ku dibi agogon ku ne da Allah ya muku yaushe ta karkatawa har zuwa ina komi ta yi tsawon sa, duk zababben lokacin ta na. In su wani sun yi karhi ɗaya, in wasu sun yi da rabi, wasu sun yi biyu, wasu sun yi gaba da biyu, duk zababben lokacin ta sun kai ta. Waɗanda sun kai da al'asar da lokacin da ta yi tsawon mutum zuwa lokacin ta lunka shi biyu, duk cikin zababben lokacin ta sun kai ta. To da ya tambaye manzon Allah sai ya ce to aikin da ya yi soyuwa ga Allah shine a yi sallah cikin lokacin ta zababbe. Ƙala sai ya ce sun ai, to sannan mi ya manzon Allah cikin ayyuka wanda ya soyuwa ga manzon ga Allah? Summa birrul walidaini, sai manzon Allah ya ce sannan yi ma mahaifa da'a. To kun ji ya ku yanzu. Don haka yi ma mahaifa da'a shi na daga cikin mafificin mafi soyo aiki ga Allah subhanahu wataala. Ƙala sai ya ce summa ayyu, sannan wanne? Ƙala sai ya ce aljihadu fi sabilillah, sannan jihadu fi sabilillah. Ku dibi yadda manzon Allah ya gabatar da yi ma mahaifa da'a bisa ga ma ayi jihadi. Sannan manzo Allah ƙala sai ya ce haddathani bihinna wala ustadhatuhu lazadani. Yace manzo Allah ya bani labari da waɗannan, kuma inda na nemi ya ƙara min da ya ƙara min, da nan sai ta ka birki waɗannan tambayoyin. Don haka ya ku uwa, yi ma mahaifa da'a shina daga cikin Mafifita ayyukan da Allah ya so. Abu na uku, birrul walidain, yi ma mahaifa da'a, yufarriju Allahu bihil humum, Allah yana kore duk wasu bakan ciki da shi. Ya koyarwa duk damuwar da kake ciki, ko ma yi ma mahaifa da'a, yi ma mahaifiya da'a, yi ma mahaihi da'a, yi biyayya, kyautata mahaifi, kyautata mahaifiya. Duk wani humum, jam'in ne na ham ɗaya, humum, duk wata damuwa, duk wani bakin ciki da kake da shi, ko ma yi ma mahaifanka da'a, wannan kawai zai sa ka hita da cikin wannan bakin cikin da kake ciki. Allah ya sa mu dace. Malam ƙarfe ɗaya liman ka to ai kuma ko lokaci ya to. Fa fi sahihaini, ya zo a cikin ingantattun littafin nan Bukhari da Muslim, an Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara ma Abdullahi dan Umar da shi da babansa Umar yadda. Domin in ka ji an ce radiyallahu anhu, to shi sahabin shi da sahabi, baban shi ba musulmi na ba, shi da musulmi. Amma inda shi da baban shi don musulmi na, sai a ce radiyallahu anhuma. To Abdullahi dan Umar shi cikin musulunci ma ga wai da gare an karbo hadisin, baban shi Umar sahabi na, sai a ce radiyallahu anhuma. Annahu qala, Abdullahi dan Umar ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata ga manzon Allah yana cewa, in talaqa thalathatu rahadin, wasu jima'a guda uku suka yi tahiya, mimman kana qablakum, daga cikin al'ummar da sun kasance kayan ku wannan al'umma tawa, inji annabi. Sai ya ce fa'awal mubita ila gharin fadakhalu, sai kwana ya hada su, wannan ya taho, wannan ya taho, yanzu sai kwana ya hada a lima ya suko, na'am, sai kwana ya hada su zuwa ga wani kogo, fadakhaluhu, sai suka shiga wannan kogo, sai ga haskacecen duci ya gangaro a gurguje zan abin gana shi saboda lima ya so, sai ga haskacecen duci ya zo sai ya taushe wannan kusuwat wadda sun ka shiga, babu inda za su hita illa cikin wannan hanyar. To sai ɗaya daga cikin su ya ce, to yau kan babu abin da zai tsiratar da mu, sai kowa shi tunanin wani aiki da ya taɓa gabatarwa na alkhairi ya yi tawassuli ya roki Allah da shi, ko za mu samu hita. Sai ɗaya daga cikin su, dogon hadisin, sai ɗaya daga cikin su ya ce, ya Allah, na kasance ina da wata ƴar uwa wadda duk cikin mutanen duniya babu wata wadda nika so kamar ta, ko kuma ina son ta kamar yadda ka san namiji na tsananin son mace. Ni in yi fasadi da ita taki. Wata shekara abubuwa suka yi zahi, sai ta zo tana neman in taimaka mata, sai ni ce, to ai san buƙata ta dake, idan ke yadda zan baki dinare. Ya bata dirhami 200. Bayan ya bata su, sai da suka keɓance daga shi sai ita, ta ce mai ji tsoron Allah, kada shi aikin da ba nashi ba, da shi buɗe ruhin da bai kamata a buɗe sai da haƙƙi ba. Yace Allah, ni ji tsoron ka, ni tashi ban afka mata ba, ni barta kuma ni bar mata duk kuɗin da na basuwa. Allah, in na yi don ka, Allah ka buɗe muna wannan dutsen mu hita. Sai dutse ya dan daga, amma kun ba su hituwa. Ɗayan kuma sai ce ya Allah, sai ɗaya kuma shi kuwa ce, to ya Allah, na taɓa yin jinga da wasu 'yan jinga, da ni jinga da su sai ni ba kowa kuɗi ne, ɗayan sai ki amsa, sai ya bar min kuɗi ne, ni ko ban ci wannan kuɗin ba. Kamar yadda aka ɗauka ɗan lebara a yau naira 5,500 sai ka riƙe su. Ya ce wannan naira 5,500 ɗin ni kama renonsu suka zama garke, an ci garke na shanu 100, a garke na tumaki, garke na awaki, garke na kaza. Ya ce a kwana a tashi sai ban Allah ne zo ya iske ne, ya ce ban Allah ba ni kuɗi na da na taɓa barma. Ya ce kama duk abin da ka gani na dun naka na. Ya ce da Allah da ka yi wasa da ni, da ka mai izgili. Ya ce ba izgili ni kama wallahi, duk shi bai ce wannan ba. Daga naira ta 5,500 na sun ka zan garken shanu, garken tumaki, garken awaki, garken. Ya ce ya Allah, ka san na ba shi su don jin tsoronka, inda da ya to 2,000 na biyu na ba shi ko 1,000 shi kina ayan wuce wurin. Amma Allah, in na yi wannan don ka, Allah ka buɗe mana dutsen nan mu hita. Yana yin wannan sai duci ya daga, duci ya daga. Sai na uku sai ya ce ya Allah, ya kasance ina da mahaihiya ko ina da mahaifa guda biyu, Allah ka sani ban ciyar da iyalina, ban ba ɗiyana, ban ba dabbobi na abu, sai na tabbatar da uwayena sun koshi. Yace wata rana na tafi neman wani ice, sai tahiya ta yi nisa, ko ni dawo kwana ɗauki mahaifana. Yace ga madararsu da nika kawo musu na ɗo, ga ƴan yara na na cincirin na cin duga dugaina, amma na ce ina in baka kai ɗa da na haifa ka ci ma yi bai ci ba. Yace kuma ga ni na kyamace in tashe su, ni ga bai kamata in tashe su kwana ba. Yace ni zamna ni riƙe ƙwaryar nan ta abincin su har sai da gari ya waye, kuma Allah bai kaddara sun ka ba har sai da alfijir ya keto. Yace da sun ka keto, alfijir ya keto, sai ni ba su.